Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna a karo na biyar game da cece kuce kan sanya hannu da gwamnatin tarayya ta yi akan yarjejeniyar Samowa, wacce take kunshe da sharɗa da suka hada da bawa 'yan luwaɗi da 'yan auren jinsi 'yanci su yi abin da suka ga dama a cikin ƙasar ba tare da tsangwama ba. A ɗazun kan uku shirye-shirye har guda biyu. Na ɗaya, wato saƙon Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah game da wannan batu, wannan shine karo na biyu game da wannan tsokaci. Sannan saƙon Barista Isa Rijiyar Zaki shine karo na uku, sannan saƙon Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya wanda shine karo na huɗu. To yanzu kuma na tafa da saƙo karo na biyar, wanda muke tafa da saƙon Dr. Bashir Ali Umar da Dr. Muhammadu Sani Umar Musa, dukansu manya-manyan malamai ne, gagga iyaye waɗanda suka san jiya, suka san yau, suka san rayuwa, suka san addini, waɗanda ba za a layance musu a cikin komai da sunan siyasa ba. Duka waɗannan malamai sun yi tsokaci game da wannan yarjejeniya tare da nuna alhininsu game da rattaba hannu da gwamnatin tarayya ta yi akan wannan yarjejeniya, game da tsoratar da gwamnatin tarayya da al'ummar Najeriya game da hatsarin da ke tattare da auren jinsi da musibar da yake gayyatowa al'umma.
Ana ta cece kuce akan yarjejeniya da gwamnatin tarayya ta sa hannu. Ana tuhumar cewar wannan yarjejeniya ta ba da damar auren jinsi da rashin nuna kyamata ga waɗanda suke wato aikin mutanen Annabi Lut na maza da mata da sauran abubuwa na karkata. To gwamnatin tarayya, ministoci biyu sun fito sun yi bayani cewa yarjejeniyar bata haɗa yarda da yin wannan ba a bisa da'awarsu. Bayan mun san cewar a lokacin shugaban ƙasa wanda ba musulmi ba, Jonathan, an yi doka wanda ya sa hannu a kai wadda ta haramta auren jinsi a wannan ƙasa. Yau shekara 10 kenan da sa hannu akan wannan doka. Doka ce ta ƙasar nan wanda 'yan majalisa suka yi, wanda yana ɗaya daga cikin abin da musulmi da Kirista duk sun haɗu akan inkarinsa. To buɗe wannan ƙofa da yin abin da yake zai kawo yarjejeni yarda ga wannan tsari, wallahi zai janyo mana masifa da Allah ne kaɗai ya san iyakanta. Mu sani fa al'umman nan da yawanmu wanda yanzu ragaman mulkin ƙasar yake hannunsu masu tafiya ne, waɗanda za su taso baya su suka fi yawa. Samari da yara su suka fi yawa a cikin wannan al'umma. Waɗanda suke jagorancin ragamar wannan al'umma su ne kalilan, su ne 'yan kaɗan. Me suke so? Suna so su bar ma wannan al'umma hali ne na masifa da fitina. Ba sa tunanin 'ya'yansu da jikokinsu. To ala ayi halin, su ita gwamnatin tarayya ta fito ta yi bayani na barrantar da kanta da kan cewar wannan ba a cikin yarjejeniyar babu wannan. To wannan da'awa, Majalisar Koli ta Shari'ar Musulunci ta kafa kwamiti za ta yi bincike, ta duba wannan yarjejeniya layi-layi, ta duba kuma da'awar da gwamnatin tarayya suka faɗa, sannan a fitar da matsaya. Mu dai ba za mu daina inkari ba, ba kuma za mu amince ba, ba za mu yarda da abin da zai kawo mana masifa da bala'i da zai yaƙi addininmu, yaƙi aƙidanmu, domin neman wato faranta ma waɗansu wanda yake ba su da wata dangantaka da wannan ƙasa tamu.
Ku bayin Allah, mu sani cewa abin nan da muke ciki dole ya zama mana wa'azi. Halin da muke ciki ya kamata ya zama mana wa'azi, ya zama mana izina. Mu yi ƙoƙarin mu yi gyara gwargwadon ikonmu. Allah yana ganin zukatanmu, yana ganin ƙoƙarinmu, ba zai kuma tozarta ayyukan waɗanda suka kyautata ba. Allah ya yi wannan alkawari, ba zai tozarta ayyukan waɗanda suka kyautata ba. Idan za mu kyautata wa junanmu, za mu yi ƙoƙarin gyara halayen junanmu, to za mu ga canji. Amma abin takaici, wannan halin da muke ciki na ni'asu, wannan halin da muke ciki na hawa-hawa farashi da tsadar rayuwa, bai sa mun ɗauki wannan a matsayin izina ba. Wasu daga cikinmu ma zuciyarsu ƙara ƙeƙashewa ta yi. Ta yaya za su ƙara tsawwala wa ‘yan uwansu a yayin da ake cikin wannan hali? Maimakon wannan ya zama izina da za a ƙaunaci juna, da za a so juna, da ala yake cewa: falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Me ya hana lokacin da bala'in mu ya zo Lokacin da azabar mu yaye musu abin da suke ciki na cuta da takuruwa, Allah ce da sun ƙara nutso a cikin shishiginsu suna ɗimuwa. Allah ce wala qad akhadnahum bil azabi famastakanu li rabbihim wama yatadarrun. Haƙiƙa mun kama su da azaba, amma wannan bata sa sun risina wa ubangijinsu ba, sun kaskantar da kai. Saboda haka wajibi ne akan al'umma, wajibi ne akan kowa da kowa, da shugabanni da talakawa, mu tashi da umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ba da gudunmawa wajen mu daƙile dukkan ayyuka na fasadi, dukkan ayyuka da ake na ɓarna. Ka ba da gudunmawa gwargwadon ikonka, domin jirgi ɗaya ne ya ɗauko mu, matuƙar dai muka bari wawayen cikinmu suna huda wannan jirgi muna gani da idonmu, to jirgin ruwan gaba ɗaya zai nutse da mu. Saboda haka sai mun tashi tsaye, mun yaƙi dukkan wani abin da muka san ɓarna ce a cikin al'umma, mun tsaya tsayuwar daka wajen ganin an samu gyara. Ana cikin irin wannan hali, ana cikin irin wannan ni'asu, sai kuma ake jin labarin cewa wai gwamnatin tarayya ta je ta sa hannu akan yarjejeniya ta ba wa 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo kariya. Ana cikin wannan musiba da wannan bala'i da zunubanmu waɗanda ba su kai wancan ba suka jawo mana, sannan kuma a je a tattago mana wani zunubin da zai ƙara jefa mu cikin fushin Allah. Babu shakka wannan wata musifa ce da tafi dukkan wata musifa da muke ciki a yanzu. Wannan bala'in ya fi dukkan bala'in da muke ciki a yanzu. Muna fama da kashe-kashe, muna fama da satan mutane, muna fama da kidnapping, muna fama da ainihin rashin tsaro nan da can. To amma wannan musifar ta fi dukkan wata musifa da kake tsammani. A ce ƙasarka, shugabanninka da ka sa hannu ka zaɓa, su ne za su ɗauko wata doka da ta ci karo da dokar Allah, wata doka da ta ƙunshi wani abu na saɓan Allah, saɓan da a cikin al'ummu ba a samu waɗanda suka yi shi ba sai mutanen Annabi Lut. Allah ke cewa ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Abinda kuke yi babu wani a duniya da ya taɓa yin irinsa. Da Allah ya tashi musu azaba, ya yi musu azabar da bai taɓa yi ma wata al'umma irinsa ba. Ya haɗa musu dangogin azaba iri-iri a lokaci guda. Bayan halakar da su, aka ɗaga ƙasar tasu gaba ɗaya, aka yi sama da ita ƙololuwa, sannan aka kifar da ita, sannan kuma aka bi ta da ruwan duwatsu na wuta wanda suke wasu na bin wasu. Haka Allah ya musu irin wannan halakawar. Lamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbik wama hiya min adh-dhalimin biba'id. Mutanen da Allah ya kirawo su masu zakewa cikin saban Allah, waɗanda suka zarme suka wuce iyaka. Allah subhanahu wataala ya kira su qaumun musrifun, mutane da suka zarme cikin saban Allah. Allah ya kirawo su mutanen banza fasikai. Wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith innahum kanu qauma saw'in fasiqin. Allah ce mutanen banza ne fasikai. Allah subhanahu wataala ya kirawo su mufsidina, wato mabarnata. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya kirawo su azzalimai, inna muhliku ahli hadhihi alqarya inna ahlaha kanu zalimin. Waɗannan da Allah subhanahu wataala ya musu irin wannan azaba saboda girman saban su, manya-manyan sahabbai irin Sayyidina Abubakar, irin Sayyidina Ali, irin su Abdullahi dan Zubair da manya-manyan tabi'ai duk sun haɗu akan cewa uƙubar wanda yake neman namiji mai neman namiji ko mace mai neman mace, uƙubarsa tafi uƙubar mazinaci. Shi ba a tunanin yayi aure ko bai taɓa aure ba, matuƙar dai an same shi da wannan laifi suka ce hukuncinsa kisa ne. To kaga a ce irin wannan laifuffuka manya-manya da Allah ya fushi da wata al'umma, ya yi mata irin wannan lugude, ya halaka ta, a ce shi ne kuma za a ɗauko shi a san ya zama doka, ya zama suna da kariya, a ba su dama su yi walwala. Babu shakka wannan wani abu ne da ya wajaba duk wani wanda yake da bakin magana, wanda yake faɗa a ji, ya tashi ya yi magana a kansa, domin ana so a jawo mana fushin Allah ƙari akan wanda muke ciki. Ana so a ja mana wani faɗa da Ubangiji, faɗan da ba za mu iya ba. Allah subhanahu wata'ala ka kare mu daga dukkan wata musiba. Allah ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suka aikata.
Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana canji mai kyau. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gyara halayenmu, ya gyara ɗabi'unmu. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu shugabanni masu tsoronsa, masu tausayi, waɗanda suke tsoron tsayuwa gaba gare shi ranar gobe kiyama. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.